A nan wajen da muka fara shigowa, wato waje ne na conference na Vice Chancellor. Vice Chancellor ne shi kawai da baƙin shi zai yi meeting a nan, ko yana son gani ko suna da yawa ko sun yi yawa a ofishin shi, zai zo nan zai zauna da su. Waɗannan abin da kuke gani duka na sauran offices ne, wasu mun riga mun sa. Saboda ana kan aiki, wani ba za ka sa a office ba. Ga fridge nan, ga dispenser, ga wasu TV, ga su solar. Duka muna kan aiki ne, shi yasa ba mu sassa su.
Allah ya ƙara taimaka.
Nan ina ne?
Nan a store. Nan kuma ga toilet ɗin. Wannan shine shelf na wasu takardu da za a
To. Bismillah.
Nan da kuke gani, inda kuka fara shigo nan shine duka ofishin registrar, wato kamar magatakardar makaranta. Shine mai kula da duk wasu documents, wasu takardu na makaranta da record, duk a nan ake ajiyewa, ofishin shi ne, shine shugaba. Farko inda kuka shigo shine wajen sakataren shi. Nan shine asalin ofishin shi. Kamar yadda na faɗa muku, kun ga wasu fridge da wasu abubuwa. Shi kamar nashi mun riga mun sa dispenser, mun riga mun, yana da microwave, yana da fridge, yana da AC, yana da TV shi, ga drawer shi, ga kujera, ga bayan gidan shi.
Alhamdulillah.
So nan shine ofishin registrar.
Yawwa, to.
Eh, direct.
An buɗe mana mu ga haske ko?
Wato nan da kuke gani ofishi ne na Vice Chancellor. Za ku ga mun shigo ta nan. Ana iya shigowa direct, amma wanda zai iya shigowa ta wajen nan direct shine Vice Chancellor. In kun kalli nan, da akwai CCTV a makarantar. Ko ina ana gani. Mun installing guda 10 yanzu, mai 16 ne, kuma za mu sake installing wani mai 16 daga security office. Amma wannan na ofishin Vice Chancellor ne. Ga step nan da kuka hauro shine channel 7. Ga channel 1 shine wajen makaranta, channel 2 wannan barandan da kuka shigo nan.
Na'am.
Channel 3 ga shi nan, ga mota nan kuna hango ta.
Ƙwarai.
Yawwa, channel 4 mun kashe shi saboda da ofishin nan ne.
Na'am.
Channel 5 shine gate. Channel 6 shine ɗan haraba in ka shigo gate. Channel 7 staircase. Channel 8 shi ma waje ta nan gefe.
Na'am.
Channel 9 ga motan ku nan da kuka yi parking da kuma gate na can gefe.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Channel 10 wannan za ku ga da mutum a ciki, shine reception can.
Oh.
Na Vice Chancellor ne, in baƙi suka zo nan za su fara zama. Wannan na biyun shine ofishin secretary. In kuka kula ga AC, ga dispenser, a wajen secretary akwai microwave, sannan ga tebur ƙato, ga abun nan drawer shi, shi ma ga fridge ɗin shi, sannan muna amfani da solar ko da ba wuta. In kuka kula ga drawer shi ita tana da wuta sabida yawa shine wannan shine ofishin Vice Chancellor.
To, tun da suna kan hanya.
Wannan ofishin bursar ne da tebur ɗin da komi. Wannan director academic planning, shi ma da sakataren shi da ofishin shi. Shi ne senate chamber. Wajen meeting ɗin manyan makaranta, kun ga da akwai na vice chancellor shi kaɗai da bakin shi. Amma wannan in za a yi meeting, babban meeting, to za a gangaro nan a zauna. Shi ma da akwai TV, za mu zo za mu install AC, ga fridge ɗin wajen, sannan kuma ga fanka, sannan kuma za mu sa wall na projector saboda presentation.
To. Na ina yake?
Malam Umar. Malam Umar.
Mu fara zuwa wajen hostel, mun gaisa, mu dawo mu biyo ta. To tsaya nan. Ga nan zuwa can shine wanda ya sai makaranta ya gina ta da farko shekara kaman 35, Alhaji Ma'azu MZ. Nan ya saya. Daga nan kuma zuwa ƙarshe ni na saya. Yawwa. To na gina suka ƙona sau biyu. Duk da haka muka sake gina ci gaba.
Wannan waje da muke tunkara wato hostel ne, wajen ɗalibai, kwanan ɗalibai. A wannan gefen da muke shine na maza. Za mu ɗora hawa biyu, wato za a samu ɗakuna 30, da akwai wajen common room, wajen zama na ɗalibai, akwai wajen security. A can ƙarshe akwai kitchen, akwai kuma laundry, wajen wanke-wanke da wanki.
Na'am.
Wancan kuma na mata ne, shi ma duk iri ɗaya ne da wannan.
Shi ma nafsu shai. To mu je mu bi ta nan. Nan za mu yi katanga, baka faɗa ba.
Nan wajen da kuke gani, za mu yi katanga mu raba tsakanin hostel ɗin maza da na mata. Sannan daga nan gaba daidai santan wannan langa-langar za mu yi kuma katanga shi ma, ba za ka shiga nan ba sai da masaniya me ya kawo ka. Sannan kuma nan mota za ta iya shiga, sai mutum ya bi ta baya, da akwai wajen shanya, nan ma mota za ta shiga, akwai wajen shanya.
To mu bi ta, amin, mu bi ta can.
Wannan gini guda biyu da kuke gani, ga ɗaya nan ga ɗaya nan. Wannan makewayi ne na mata, wancan na maza ɗalibai. Kuma in kuka leƙa cikin shi duk an mishi tiles, muna kan furnishing ɗin shi ne yanzu haka shi ma.
Kun gan shi aƙalla muna kan aiki. To mu je.
Nan wajen da kuke gani, kun ga ana ta zuba aiki a wajen, ofisoshi ne na HOD da deans da kuma malaman makaranta. Shi ma hawa uku ne insha Allahu za mu yi, wanda yanzu haka da kuka gani ana kan aiki, za a zuba ɗakin insha Allahu zuwa jibi. Insha Allahu za mu zuba wannan ɗakin kuma za mu ci gaba da aiki. Ana zubawa za mu ɗora aiki insha Allah.
To, alhamdulillah.
Za mu je library.
To, mu fara nan ko? Kai ma a gurin ka ai kuɗi ne.
In kun duba library complex za mu haura.
To, ka faɗa, faɗi faɗi.
Za mu haura wajen library ne, wajen karatu na ɗalibai. Wannan shigowar nan da kuka yi, kun shigo library. Nan wajen makewayi ne na ma'aikatan library. Ma'aikata ba ɗalibai ba. In ɗalibi ne, shi yasa muka yi wannan da wancan. Sai ya sauka ya je ko ta je ta dawo. Amma nan na ma'aikata ne. In mun shigo nan, abin da za mu fara haɗuwa da shi shine wajen sakataren librarian, shugaban library. Shi ma muna kan aiki da bayan gidan shi, muna gyaran bayan gidan shi, muna gyaran office ɗin at the same time. In kuka kula da teburin shi da abun nan, shi ma fridge ɗin shi mun ajiye a nan ne kamun mu gama gyaran duka mu shigo da shi. Shi ma yana da tibin shi, yana da dispenser da komi kamar yadda sauran shugabannin makaranta suke. Wannan bayan gida ne a wajen nashi na librarian, shi ma ana tiling, an sa abubuwa. Daga nan shi ne cikin library. In kuka kula za ku ga wajen abun nan, sannan wannan shi ne shelf. Wannan kowane ɗaya mun siyo shi 380,000 ne. Kowane ɗaya. Sabida in kuka ɗaga da nauyin shi, to mun siyo irin su guda takwas yanzu haka a library. Sannan kuma ga teburin karatu, ga kujeru na ɗalibai. Sannan shi ma muna kan furnishing ɗin shi tukunna, za mu kawo littattafai da sauransu. Nan waje da kuka shigo muna kiran shi e-library, electronic library. Shi ya bambanta da na littattafai da aka sani. Wannan computers ne, ko ina za mu sa. Ɗalibi a nan zai yi karatu da kwamfuta. Wasu littattafan ba a samun su yanzu hard copy, sai dai soft copy. To za mu yi ƙoƙari duka mu installing, za mu sa internet services duka saboda research na malamai da ɗalibai gabaki ɗaya. Shi ne wannan wajen da aka yi shi.
Allah ya ƙara kwana. Allah ya ja kwana da lafiya. Allah ya ba da nasara.
Amin. Amin.
Nan wajen da kuka gani waje ne na ma'aikatan library, sannan kuma reserve section ne. Saboda nan za mu yanka kamar yadda muka yanka na ofishin librarian, za mu sa glass. Saboda a nan wasu littattafai, akwai littattafan da za a yi aro, ɗalibi yana so ya je ya karatu, ba shi da halin siya. To a nan zai yi aro, a nan za a yi record da komi, kuma ma'aikatan za su zauna a nan wajen aikinsu kenan. Har ya dawo a kan.
Amin. Amin.
Nan da kuke gani ajin karatu. Nan ƙasan duka da kuke gani muna da ajujuwa a zan guda huɗu. Muna da wasu, in mun je can zan yi bayani. Wannan kowanne an sa kujeru, kuma muna da ƙari da za mu ƙara. Kowane kujera a nan mun siye ta 180,000. So muna da guda 60 yanzu. To kuma da akwai e-board da za mu kawo, electronic board, da akwai kuma podium ga shi nan duka da.
Amin. Kun gan shi ko? To. Su ce.
Gani da tambarin makaranta a jikin.
Assalamu alaikum.
Kowanne da tambarin makaranta, ba da makaranta.
Assalamu alaikum. Shugaba, sannun ku da aiki. In kun ini sulhu.
Wallahi.
Allah ya ba da lada, Allah ya taimake ku. To, kan gani ba, ina nuna musu.
Eh, wallahi.
Kan gani ko? To, to, bismillah. Amin. Yawa, to. Ina asu. Yawa. Kan shiga.
Nan da kuke gani multipurpose auditorium ne. Wato multipurpose da akwai abubuwa da yawa da za a iya yi a ciki. Yanzu haka kuma za mu je gyaran shi, kuma yanzu haka an yi design ɗin, an gama design ɗin shi. Zai canza fasali kwata-kwata. Yanzu duka nan za a cike shi, za a mai da shi modern auditorium, electronic one, wanda kowa ya zo za a iya seminar, za a iya symposium, za a iya workshop, insha Allahu a ciki. Kuma za mu samu ƙarin offices, za mu samu ƙarin makewayi duka a ciki. Za a modernizing ɗin shi, insha Allah.
Amin. A hankali da ƙusa, bari, bari, bari. To. To. To.
Za ku ga ƙarfe a nan. Wannan ƙarfen abin da za mu yi da shi shine za mu yi amfani da shi a rufin ɗin nan. Sabida za mu ɗora shi, sabida nauyi na rufin ɗin kar ya zama a kan gini. A'a, yanzu za mu ɗan yi casting mu kewaye shi, sannan wa'innan ƙarafunan an kawo su za a sa su. Wa'incan da kuka gani gashi ana kan aikin su, kun gan su rail ne, sabida kariya na daga baranda da kuma staircase, wanda shine yanzu muke akan aiki.
Alhamdulillah.
Wannan wajen da muka zo section ne na laboratories, kamar yadda na faɗa muku can section na offices ne, shi ma hawa biyu ne, nan kuma laboratories ne da classes. Duka ƙasan nan laboratories ne. Muna da physics, muna da radiography, muna da physiology and biology, muna da anatomy. Duka kuma an sa pipe ɗinsu, mun yi terrazzo a ƙasan shi duka maimakon tiles, sabida ya zama ya daɗe ya abin nan. Sama nan muna da shi ma Abun nan laboratory guda biyu. A farko na muna da laboratory, sannan muna da hardware laboratory, muna da software laboratory, sannan muna da another ba physiology laboratory a can. So da nursing. Sannan can sama muna da classes ɗaya, biyu, sannan kuma muna da mini hall wanda ya haɗa kusan classes guda biyu ne, shine a ƙarshe can, sabida karatu ko exams ko wani conference ko kuma wani lectures na mutane da yawa. To shi ne nan wajen.
Amin. To mu shiga nan. Amin.
Za ku ga ana ta shirye-shiryen fenti, kusan muna finishing ne na ƙasa. Kuma ga terrazzo nan za ku ga an riga an yi. Sannan nan wajen ultrasound ne. Ultrasound laboratory kamar na scanning da wasu abubuwa. Ciki kuma x-ray ne, shi yana ɗaukar duhu, ba a sa haske kwata-kwata a ciki.
Amin. Bari mu koma ta wajen haske. Na za mu yi. Shikenan? Ko akwai wani abu? Bashi.
Ko da yake akwai
Kamar yadda na muku bayani, wannan already mun fitar da pipe ɗin shi, ga na wuta, ga na shigowar ruwa, ga na fitar ruwa. Yanzu za a zo duka za a sa teburin su. Za a yi shi kowanne za a yi shi saboda ɗalibai, nan ma gaba ma za a yi. Nan ne first board. To shi ne in an gama fenti da komai da komai, sai mu zo mu sa shi saboda fenti ya ɓata shi kuma. Yasa za ku ga an sa biology, nan kuma anatomy. Nan wannan lab ɗin za ku ga babu na wuta kwata-kwata. Anatomy ne, shi gadaje za a yi. Wasu irin gadaje ne za a yi su a tsaye haka guda shida. Gawawwaki ake dissection, ake examining, ake dubawa, ake nuna wa ɗalibai. Sannan kuma cikin nan za mu yi wani fridge ne wanda za a dinga ajiye su saboda kar su lalace. To shi ne wannan ruwa ne kawai ne, yana buƙatar ruwa sosai. Ruwa ne na shigowa da kuma mafita. Shi ne kaɗai abin da za a yi.
Allah sannan ku. Sai ina.
Ala Umar, sai ina. Kuma Asu. Sai
To,
wannan.
To mu je can sai mu shiga masallaci sai mu sallame su.
Kayan mu da hankali da ɗauka.
To ai hauka ta yi wannan aikin.
Gaskiya.
Ina.
Wannan da kuke gani shi ma za mu yi hawa biyu insha Allah. Wannan aspect ɗin abin da yake nan shine nursing laboratories, sai entrepreneurship center, soft skills, a nan za mu yi shi. Akwai can masallacin Idi yana da nashi, shine hard skills.
Sai wata ran kun zo. Insha Allah.
Wannan ayyukan hannu ne, hard ones. Wannan soft ne. Wannan in ƙasan nan lab ne guda uku. Tsakiya akwai entrepreneurship, sama akwai offices da boardroom. Sannan kuma shi wannan nursing ɗin yana buƙatan teaching hospital, wanda Unguwar Rimi Sunna Hospital ya koma Bauchi University Teaching Hospital insha Allah. To abin da muke da shi kenan a taƙaice.
To mu shiga can masallaci.
A buɗe ne ko?
Ma ba a buɗan ba, sai a bar shi, sai mu koma su gabatar mana da mota. Malam Yusuf, mu je su gabatar da mota don suna kan hanya. Amin. Amin. Mota ku. Sun je can wajen ta. Assalamu alaikum. To, ga sai ka ɗauki wannan suna bayani, sai ka dinga haɗawa da can. Yawa, don a san a ina ne. To ina za mu tsaya? Nan? To ina mai gabatar da jawabi?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a daidai wannan lokaci muna ƙara miƙa yabonmu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya faranta mana rai a wannan yammaci mai albarka, inda muka zo don gabatar da motar da Allah ya azurta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna reshen ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna da ita, wacce muka same ta ta hannun mai girma kakakin majalisa na dokokin Najeriya, Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, a makonni 3 zuwa 4 da suka gabata. Shine muka zo da ita don mu gabatar, kawo mukulli, don mu gabatar da ita ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam kariya da tsaro, kuma muna roƙon malam ya sa albarka a ciki. Wannan shine jawabi a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna ƙara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi ga shi ya rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 8, wato ga wata na 11, watan Zulqa'ada, wannan shekara da hijiran manzo alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da ya daidai da ranar 6 wato ga watan Mayu, shine watan Mai, watan 5, lissafin miladiya ta haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Bayan takaddamar Kiristoci da junansu, sashi sun ce bana take da shekara ta 2000 da shekaru 25. To wannan jama'a tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, wadda kuma aka gabatar da ita a cibiyarta ta ƙasa, ofishin da nake aiki mai harka da lamarin wannan ƙungiyar rassanmu hatta na ƙasa da ƙasa. To shi Malam Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi ya sa ya huta, ya zo ya ƙaddamar da wannan ƙungiya tare da nuna tsarin tarbiyya ta musulunci, don shi almajirin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ne, cikin manyan malaman musulunci da suka karantar da shi, wanda Allah ya yi mana baiwa mahaifiyarsa da mahaifinsa maluma ne. Ya zo kuma birnin Bauchi, ya zo gidan Malam Ahmadu na kan kusurwa, kusa da gidan mai martaba Sarkin Bauchi, ya yi karatu na tsayin lokaci, sannan ya tafi biranenmu, birnin Zazzau, Kano da makamantansu, ya ta karatu bango zuwa wani bangon. Sannan kuma Ya zo lokacin tasirin mulkin mallaka ya taɓi nahiyarmu. Bayan su Sheikh Usman bin Fodi sun kafa daular musulunci a ilmance, suka bar mana kyakkyawan gado na ilimi fanni bayan fanni. To sai kuma malamanmu suka ce to dole a shiga tsarin nizamiyar da turawan suka ce ga yadda za a bi. Wannan kuma ya sa ya je ya yi nizamiyar a SAS, wanda lokacin ɗaliban SAS na aji ɗaya sai ka tarar da guda kaza duk sun haddace muhtasar ma da ka. Manya-manyan littattafai na adabin larabci kowanne yana kawo shi da ka, amma fa 'yan aji ɗaya. To me ya kawo su? Nizamiya. To sannan kuma duniya duna duna hatta tafna. Yanzu ko an ka shiga cikin ajin haya Islamic, wani ma sai ka yi da gaske ya iya tada baƙi da kyau. Domin wa'yansu sun biyo wa'yansu makarantun ma na tsarin manhajar turawa da suka ji zafin darasi da baƙaƙen larabci daga alif ba ta sa zuwa ya. Sai suka ce a wannan ma kar a bari ya shiga ƙwaƙwalwar mutane, a yi musu transliteration. Za a ce maka wato ha, sai a ce to ku yi gayyar baƙaƙe aƙalla uku, a samu kaulasan ɗinsu ka, a samu ha ɗinsu, a samu a, kafin su fitar da ƙwandaka mana ha. To kaga wannan wuji-wuji ne, wanne za a ɗauka, wanne za a bari? To Allah mun gode maka. Ga shi wayannan malama namu da suka yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka, shi babban malamin mu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, lokacin yana cikin wato jagororin sojojin Najeriya a matsayinsa na limamin karantar da tsantsar musulunci. Aka yi masa canji, aka kawo shi wannan rundunar ta hanyar rukuba da ake ce mata 3 Deep. To ya zo ya zauna a nan, ya gaya wa malaminsa cewa akwai wani soja, shi limami ne, shi yana jagorantar su malam ɗin ma. To sai suka ga Majo Alhassan, shekarar da aka yi ƙullalliyar niyata 'yan ɗariƙu musamman da Shi'a, suka ce a je a tada hatsaniya don neman ran Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi a Lugard Hall a Kaduna. Da suka ga yadda Allah ya tarwatsa taron wa'yancan ɗin, sai shi Majo Alhassan ya ce lallai a yi ƙungiyar da za ta ci gaba da wannan wa'azin, inda za a tsaya raƙumi ya haihu ya raya kaya, wayansu kuma su ce jaki, to amma mu mu ce raƙumi. To kaga sai a ce to idan muka duka wa'azin, to sai kuma a bar maganan malam, tunda shi yana da dattijantaka da lausasawa. To majiya ganiyar ƙarfi kuwa, to in suka tashi suka fantsamo abin, to in ba kai ba ni guri. Wataƙila shi ne ya sa ma ni na ce to wa'annan zubin, bayan Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya cimma lokaci, na ɗauki cewa to ku aminai aiki na ga sunan su shugaba, su mataimaki na na ɗaya, ga na biyun ya koma ga Allah, ku je ku kaza ku tsaro wa'yanda za mu yi. Suka tsaro, sai na ga faɗinsa bai game ƙasa ba, sai na ce to shikenan. Wato wani yana wasa wai Ado ɗan Kauri, ya ce aka zo Ya naushi wanda yake so ya nausa, sai ya faɗi. Sai ce, Ado ɗan Kwaure, ka buga kuma ka faɗi, amma fa ba raina ma ba, ka yi bakin ƙarfinka. To tunda suka yi bakin ƙarfinsu, to ni kuma sai na ɗauko na ce to bari mu nemo, wato mu gani baiwar da Allah ya mana ta matasa zarata. Na ce Malam Ɗalha, riƙe nan kujerar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir 1/24. Na nemo masa kuma abokan aiki guda 23, ciki ga kuna. To Allah ya sa duk wanda yake so ya abu ya ji daɗi, to ka yi da mai son yi dan Allah. Daidai wannan nake yaba shugaba Malam Nasiru Abdulmuhyi, da na zo na ce to ga naku kun buga kuma kun kai guri kaza, nema ga wanda na fito, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ƙaiƙayi ban ji ba a raina, kai ka faɗa. To kaga wannan ba mun huta wahala ba. Yanzu da Allah da mu ɗauki wayannan sun zo sun yi, ran nawa ga watan nawa zai dawo ya ce ba hannun su Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi wajen karatunsa? Sai dai yana son ya faɗi. Allah ya kiyaye. To ku duba ku gani, yanzu tun daga nan muke nuna take off site, ta ina za mu fara. Can da zan kai ku yau ku ga irin filin da muke a can, kai ka san fatan zaman dindindin ne a can. To na farawan ma ya kuka gani? To don haka don Allah mu lura, gaskiya daban, ƙarya daban. Yanzu wani mai bakin ƙarya ne zai iya nuna muku gun da ya yi bayan bai yi ba? Komai bakinsa.
Babu, sai ƙarya.
To kuma ya yi ƙarya, ya cire wa kansa siffar mumini. Wanda dai Annabi ya ce duk wani gajiyawa har satawa, ya ce tana iya wa a mumini, da aka zo kan ƙarya ya ce a wannan ka mumini baya yi. To in ku za wani zai gangance ya ƙarya, to abin da ya rasa fa imani ne, kuma sai da imanin ake shiga aljanna. To Allah ka keɓo bayi. To kun gani, shi yasa na ɗauki nauyin rakoku mu zo ku gani, saboda Allah ya ba ku sa'a. Na yi shiru ina jira in ji ku gama magana in tambaye ku asibitin da na ba ku ku yi da mataimaki na na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo da ku a Zaria, da kuka ce a mu za mu yi a Zaria, shi na ce a ba rigima ana, ku je duk ku yi. Da ba ku kawo wannan ba da kun ji tambayoyi. To amma Allah ya sa kun kawo da kuma daidai wannan gurin. Ina roƙon Allah ya muku albarka. To Malam Bakar, gidan Sheikh Yusuf Sambo akwai tarbiyya mai kyau, dan ɗaya ne daga cikin ‘'ya'yansa. Ni kuma ba wai rufe ido nake na wawakiyan kamo mutum ba, zuwa na yi na tarar yana karantarwa. Da na ce to wannan insha Allahu, wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim ko zuriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahin. Da haka ba wata wata a Sokoto na ce ina Abubakar, ita na ce zo ka hau kan mambari. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko kai karkarwa ko kai karatu. To yayin ko bai yi ba? Tsakani da Allah, tun masu tsalle-tsallen nan a shekara 20 sun iya karatun da ya yi a minti 10. To zuciya da ciwo, wani karatu za a yi? To ya banya Allah ya fushe ku fari. Na rako ku ku ga wayannan abubuwa, ina roƙon Allah ya mai da ku gida lafiya. Shi kuma kakakin majalisa Tajuddin ko Abbas Iyan Zazzau, Allah ya mar albarka, Allah ya wa masarautar Zazzau albarka, Allah ya tattaro masarautunmu nan Na ƙarƙashin daular nan ta Usmaniya, Allah ya musu albarka. Jagoransu mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya musu albarka ya taimake su. Inda na rako ku, Allah ya mai da ku gida lafiya. To na yi fata da kun samu abinci kun ci. To amma in Allah da ku karɓa ma ba ku ci ba, ba komai. Sai kuna ganiyar.
Wallahi malam, mahaifiyar Malam Abubakar. Na je wajen sai aka ce Malam Yusuf Zamba yana sama. Na je in bashi uzuri ba zan samu zuwa ɗaura aure. Sai aka ce shi sai aka ce shi da mama Abubakar ne, sai na ce da yayan wannan, ka ce mishi gashi nan zan hau sama. Sai ya ce mishi ne, sai ya hau dariya malam. Ina zuwa ta ce malam shigo. Tana farin ciki malam. Ta kawo Malam Yusuf Zamba wani nama, na ce bari in ɗan ɗebi rabi.
Ce ko ka ci?
Ai na ɗiba.
Gaskiya na ga kayi gwabi.
Wallahi malam, inda farin cikin ta yi malam. In ka ji bayanin da bai wa Allah ta yi, wallahi malam ya isa malam.
To Allah tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin kan madaidaiciya. Ga wani abun farin ciki, har yanzu Sheikh Sa'id Hassan Jingir bai kai wata 3 a kabari ba. To an gama rabon gadonsa.
Allahu akbar.
Jiya an ba kowa abin da ya shafe shi. Kuma waɗanda na sa su zo su yi wannan abin ba su ɗau kwabo ba. Kuma kuɗin kyauta kawai kun raba musu miliyan nawa? A 40, 40.
Na farko
Kuɗin kyauta. Sai da mutane suka
miliyan 30 yau ma ka sake ba su wasu kuɗin miliyan 10 wajen cika miliyan 40.
Ba kwaban da waɗannan suka ɗauka.
Allah ya saka alkhairi.
To kaga waɗansu ‘yan faɗa ba cikawa, idan ka ba su miliyan 10 kace su raba wa yara, to sai kun shekara kuna raban kokawa.
Ai an samu matsala.
To don haka ni nake yabon Allah, ina ƙara gode masa, ni ya haɗa ni da mutanen kirki. Amma cikin mutanen da aka raba kuɗin nan aka ba su duka da na kyauta da na gadon su, akwai zo kai. Ko za ka faɗi wata magana? Me ya same ka? Allah ya yi maka, amma dai faɗi magana tun da muna ji.
Alhamdulillah, a jiya kamar yadda baba ya bada umarni, su shugaba sun taru an yi abin da ya shafi rabon gado, kuma Allah ya kaddara an kammala jiya. Muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi.
Kuna bin bashin wani abu?
Ba ma bin bashi.
Yawwa, abubuwan da aka baku wajen miliyan 40 ɗin nan sun raba sun baku?
An bayar.
Kuma ba a yi lizzakar mithul hazil unsayin banda da kuɗin kyauta ne. Ba kwaban da ya saura a hannunmu. To Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma wayannan yaran na Man Sa'idin gaba ɗayansu, wayansu sun gaji mota kaza za su yi cikon kaza, wayansu sun gaji gida kaza za su yi cikon kaza, da suka zo duka sai suka je suka yi mitin su ya junansu. Wane ina cikon kaza da sai wani ya ce, sai wata ko wani sai ya ce to ni a ɗiba na a cika na baka kyauta. Dukansu ba mu samu wanda ya faɗa da ɗan uwansa ba. Ce to wannan gida gaskiya Malam Sa'idu Hassan Jingir Allah ya nuna maka ɗaukaka da albarka. To saboda haka ku je a duka aiki. Wannan addinin na musulunci, mu musulmi Allah ya riga ya wayar mana da kai duniya dai inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Allah ya datar da mu ya sami hira wa'annan lamura a gidan aljannar firdausi da rahamar Ubangijinmu. Wannan ɗan siyasa da ya bada mota, tsakaninmu da Allah zai yi daidai da ya sa mana hotonsa a layi?
Ba zai zama.
A shafa mana hoda ya yi kyau da wannan motar ba. Za a haɗa? To Allah sa sauran 'yan siyasa su koyi. To ka mana addu'a. Yawa, ga mabuɗinta. Allah ya tsare ka sa su a cikin addu'o'i. Allah ya muku albarka, kai kuma Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan yammaci, kuma ya kamo Sheikh Sa'id na Bauchi University don gabatar da ko kuma nuna wa wa'innan baƙi namu daga Zaria da shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Zaria da shugaban gudanarwa da sakataren kwamitin masallatai na ƙasa da sauran 'yan uwa da suka taho Wannan aiki da malam yake gabatarwa ba dare ba rana, Allah ya saka musu da alkhairi. Yayin da za ku koma gida, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ku lafiya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Right Honorable Iyan Zazzau, Allah ka ba shi ladan da kake ba masu aikin musulunci da taimakon addini da taimakon ƙasarsu. Allah muna roƙonka, malam, Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Wannan tarbiyya da kake wa bayan Allah dare da rana, Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Wannan ƙasa ta mu, Allah ka mayar da mu lafiya.
Amin.
Ƙara mana lafiya. Ƙara mana zama lafiya.
Amin.
Ka bar lalo arziki ta nesa da kusa, inda muka sani ba da inda mu sani ba. Mu karanta Fatiha.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
To Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya tsare. To madalla, mun gode. Allah ya ba da lada.